بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ba iyaka ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Salati da tsira da aminci su yawaita ga Annabi Rahma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. ‘Yan uwa masu albarka da muka tattaru a wannan farfajiya, a wannan gida, a wannan gari mai albarka, gari na Maraɗi, don gudanar da wa'azi na ƙasa, muna yi wa juna fatan alkhairi, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya sanya albarka da alkhairi a cikin rayuwarmu. ‘Yan uwa musulmi, abin da zan tunatar da kaina a kai da sauran ‘yan uwa, gaba ce wanda ta shahi ɓangaren abin da ya shahi hatsarin shirka a cikin al'umma da kuma barazanarta game da zaman lafiya da kuma walwala ta al'umma. ‘Yan uwa masu albarka, mu sani cewa maksudin halittar duk wani bil adama a kan ƙasa shine bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ce: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Da dai ban halicci jinsin mutum da aljani ba sai dan su kaɗaita ni ɓangaren bauta. Haka kuma a wata ayar Allah subhanahu wa ta'ala ce: "Wa laqad ba'athna fi kulli umma, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu taghut." Hakika mun aika wa kowace al'umma manzo, wannan manzo yana gargaɗi, yana tunatarwa, yana faɗakarwa akan a bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai, a nisanci bautar duk wani wanda ba Allah ba. Haka kuma, ɗan uwa musulmi, tauhidi ko kuma ɓangaren kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala shine asali. Duk a yayin da al'umma ta tsayu ta jajirce wajen bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala da kawar da shirka a cikin wannan al'umma, to sai Allah ya saukar da albarka da alkhairi a cikin ta. Shi yasa Ummuna Aisha radiyallahu anha ta rawaito hadisi, wanda hadisi a cikin Sahih Bukhari, haka yana cikin Sahih Muslim. Yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi cewa: "Man ahabba ahabba Allah liqa'a, wa man kariha liqa'a Allah kariha Allah liqa'a." Manzon rahma sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake son haɗuwa da Allah, to Allah ma yana son haɗuwa da shi. Haka kuma duk wanda yake kin haɗuwa da Allah, to Allah ma yana kin haɗuwa da shi. Ummuna Aisha radiyallahu anha ce: "Akarahiyatul maut ya Rasulullah? Kana nufin kin mutuwa ya ma'aikin Allah? Kulluna nakrahu al-maut, ai dukkan muna kin mutuwa ya ma'aikin Allah." Sai manzo Allah ya ce: "Ba haka ba ne ba, kamar yadda kika fahimta ya ke Aisha, shine mummuni duk a yayin da mala'ikan ɗaukar ya zo ɗaukar rayuwansa, to Allah ba zai karɓi rayuwansa ba sai ya masa bishara, ya nuna masa mazauninsa da ke jiransa bayan mutuwa. Haka kuma mutum idan ya zama to mutumin banza ne, bai rayu akan tauhidi ba, bai rayu akan karantawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, to sai an nuna masa makwancinsa na wuta da azabar Allah da ke jiransa. To a wannan lokaci mummuni zai so haɗuwa da Allah, to Allah ma yana son haɗuwa da shi. Wannan yana gaskata faɗar subhanahu wa ta'ala: "Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim al-mala'ika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Allah subhanahu wa ta'ala ya cewa lalle waɗanda suka tsayu suka ce rabbuna Allah, ubangijinmu shine Allah. Wannan iya nuna mana akan wajibcin tsayuwa da jajircewa akan tauhidi. Shi yasa manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a hadisi sahihi wanda al-Imam Bukhari ya rawaito, haka Imam Muslim, wani lokaci manzo Allah iya cikin wata garka, Ko wata gona. Sai Abi Huraira radiyallahu anhu ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya bashi takalma guda biyu. Nashi ce: "Idhhab bina alayya hataini, man laqita yashhadu an la ilaha illa Allah mustayqinan biha qalbuhu fa bashirhu bil janna." Ka je da wannan takalma nawa guda biyu, ka fita, duk wanda ka haɗu da shi ya shaida cewa lallai babu wani abun bauta da gaskiya bisa cancanta sai Allah, to ka masa bishara da gidan aljanna. Abi Huraira radiyallahu anhu ya fito da wani takalma guda biyu, sai ce: "Fakana awwala man laqitu Umar radiyallahu anhu." Farkon wanda na fara haɗuwa da shi shine Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Wanda yake nuna cewa lalle faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, "Qalu rabbuna Allah", lalle ubangiji mu shine Allah, thumma istaqamu, suka tsaya kyankyan akan hanya ta addinin Allah, to tatanazzalu alaihimul mala'ika, Allah ba zai karɓi rayuwarsu ba sai mala'iku sun sassauko. Idan ka koma tafsirin Ibn Kathir, haka Imam al-Baghawi da sauran malamai suka ce a nan gurin tatanazzalu alaihimul mala'ika bi ma'ana inda al-maut, yayin da Allah zai karɓi rayuwar mutum, mala'iku za su sassauko gunsa su ce mishi: "Allah ta khafu, kada ka ji tsoro wannan balaguro da ke jiranka. Ba lahira ba ce ba, ba tsayuwa ba ne gaban Allah, ba tambayar kabari ba ce, to kai ba ne na Allah. Allah ta khafu wala tahzanu, kuma kada ku yi baƙin ciki cikin abin da ka bari na dattin duniya, domin duk abin da ka bari a gidan duniya datti ne. Abin da ke gaskiya wallahi shine abin da ka tarar bayan mutuwa." Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yace ni'imar kabari, yace babu wata ni'ima da take daidai da ita a gidan duniya, amma ga wanda ya cika da imani. Kana ganin cewa Allah ya karɓi rayuwarsa, kana tausaya masa. To matsar ya cika da imani, to babu wani abu a duniya da zai bari da zai da dama a kansa. Allah ta khafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ana muku bishara, ku bisharantu da aljannar da ake muku alƙawari a kanta. Da aka yi wa musulmi, tauhidi shine farkon al'amari. Shirka ita take ruguza al'umma, shirka ita take ɗaiɗaita al'umma. Shi yasa manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a yayin da aka sauka masa da wannan aya, "Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun." Alladhina amanu, wa in suka ba da gaskiya da samuwar Allah, suka yarda cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai tsayar da su a ranar alkiyama, wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, da ɗai ba su gwamaye imaninsu ba da zalunci. Wannan aya ta tada wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama hankali, suka ce: "Ya Rasulullah, ayyuna la yadhlimu nafsa? Cikin wa kansa, ya ma'aikin Allah?" Manzon Allah ce: "Ba haka ba ne ba. Alam tasma'u ma qala Luqman libnihi wa huwa ya'idu? Sun buji abinda ɗaya daga cikin bayin Allah, Luqmanul Hakim, ya faɗa ga ɗansa a yayin da yake masa wa'azi: Ya bunayya, la tushrik billah, inna shirka la dhulmun azim. Ya kai ɗan ɗana, kada ka shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala, kada ka ɗauki haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala ka ba waninsa. Lalle shirka zalunci ne mai girma." Shi sa ɗan uwa, babu wani babban bala'i da ɗan adam zai je gobe kiyama wallahi yayi asara ya taɓe sama da shirka ga Allah. A babi na tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro, Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya ambaci annabawa masu daraja, masu ƙiba, yace: "Zalika huwa Allah yahdi bihi man yasha'u min ibadi walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun." Allah ce wannan shirya ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, yana shiryar da wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. To waɗannan annabawa na Allah da za su yi wa Allah shirka, wallahi da duk abin da suke aikatawa zai ruguje, ya rushe, ya lalace. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Hakika tabbas ya kai ma'aikin Allah, mun yi wahayi zuwa gare ka, wa ila alladhina min qablik, haka kuma mun yi wahayi zuwa ga al'ummomin da suka gabace ka. Sharadi ne abun Allah, la in ashrakta, wallahi da zaka ɗauki haƙƙin Allah ka ba wani, to la yahbatanna amaluk, dukkan ayyukanka za su ruguje su lalace. Wannan annabawan Allah kai ba za su lalace ba, amma wannan iya daga cikin babi na tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Domin duk irin salahantakarka, a ce tun da aka haife ka kullum sai ka yi azumi, in hakan zai yi, a ce tun da aka haife ka kullum sai ka yi umara, kai mazaunin Makka ne ko Madina, tun da aka haife ka kullum sai ka ciyar da miskinai, biyayya ga uwaye, agazawa, taimakawa, karatun Alƙur'ani, wallahi idan ka mutu kana shirka ga Allah, ba za ka shiga aljanna ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allah alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Domin ƴan uwa musulmi, duk wanda ya mutu iyayi wa Allah subhanahu wa ta'ala shirka, wallahi ba ya da wata makoma in banda wuta. Duk irin yawan ayyukanka a duniya, idan ka koma zuwa ga Allah kana ɗaukan haƙƙin Allah kana ba wani sa, wallahi ba za ka shiga aljanna ba. Ɗan uwa musulmi, menene shirka? Mu koma zuwa ga mafi hikima, mafi ƙwarewa, ko kuma annabin rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da'il qausa libariha. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an tambaye shi: ayyu dhanbi a'zam? Yace: an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak. An tambaye manzon Allah wani laifi ne yafi girma a ban ƙasa, wani laifi ne ɗan adam zai aikata ya tabe? Manzo Allah shi ne ka sanya wa Allah subhanahu wa ta'ala kishiya, alhali Allah subhanahu wa ta'ala shi halicce ka. Ɗan uwa musulmi, shirka bayan kasancewarta bala'i ce ga ɗaiɗaikun mutane, to kuma bala'i ce a cikin al'umma. Duk ƙasar da ya zamanto mushrikai suna da ta cewa a kai, wallahi Allah ba zai saukar da albarka ba da alkhairi a wannan al'umma. Sanulqi fi qulubi allazina kafaru ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Da sannu Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya tsoro da firgici da razani. Saboda me? Saboda kafircewa Allah da ake yi a cikin wannan ƙasa. Shi sai wa musulmi, duk al'ummar da ya zamanto a cikinta akwai shirka ga Allah, wallahi Allah ba zai sa albarka a cikinta ba, saboda babu laifi mafi girma da Allah yake ƙi bayi su tsayu akan su wallahi saboda shirka. Kuma ƴan uwa musulmi, wannan karatu na tauhidi wallahi sai an je makaranta. Bahaushe idan an ce kana da tauhidi sai ce eh, iya da tauhidi. Me tauhidi sa? Yayi asara, ya ɗauki kaddara. Alhali cewa babin tauhidi babi ne mai faɗi. Malaman da suke karantar da aqida kullum suna shiga cikin kitabu tauhid da shuruhat ɗinsa, wallahi suna ƙara gano matsalolin su su kansu a babi na ɓangaren aqida. To ina ga wanda bai taɓa zuwa makaranta ba? Shi sa ƴan uwan musulmi, da Allah ya ce: yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Lalle Allah zai tabbatar wa masu imani faɗa tabbatacciya a nan gurin fil hayati dunya. Ka koma malaman tafsir suka ce a nan gurin ai shine inda maut, yayin mutuwa mummuni ba zai mutu ba sai Allah subhanahu wataala ya datar da shi iya cewa la ilaha illallah. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda Allah ya taimake shi, ƙarshen kalmar da ta fito a bakinsa kalmar la ilaha illallah ce, wannan bawan Allah zai shiga aljanna. Ƴan uwa musulmi, ka tambaye yawan yawan bayan Allah da bayan Allah suke mutuwa a hannun su, ka sha labari. Wallahi akwai bawan Allah da ya gaya mun baki da baki, ya ce mutane ba ɗaya ba biyu ba sun mutu a gabansa. Ya ce akwai wanda ya zo iya mutuwa iya cewa kuɗi na, kuɗi na, kuɗi na, har ya gangara lahira. Ya ce akwai wanda ya zo kuma iya cewa matata, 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 har ya gangara lahira. Matar da take ganin cewa wata 4 da kwana 10 ya mata yawa, tana neman wani ustadu za ta aura, tana neman wa za ta je ta ainihin tattaru zuwa gare shi. Ka mutu tana ambatanta, ka manta mahalicinka shine Allah.
Wallahi ɗan uwa, duk abin da ya zama shine tabbatacce a zuciyarka, wallahi akwai abin tsoron yiwuwar cewa za ka ga mutuwa, wallahi ya zo ka a ƙarshen rayuwa. Shi sa uwa musulmi, tabbatar da tauhidi ba abu ne na ɓangaren da'awa, a same shi a cikin halayenka da ɗabi'o'inka da kai komanka, ya zama to tauhidi shine ya tabbata a cikin ɓargonka da jijiyanka da namanka da bakinka da zuciyanka da ƙudurinka da kai komanka. Da haka yan musulmi, a babu da ɓangaren abin shahi tauhidi, za mu duba mu gani yawa yawan bayan Allah a baya, za ka ga Allah a samu wani bawan Allah ya zo rasuwa, wannan kalma bai sami ta a ƙarshen rayuwa ba. Amma a yanzu za ka ga idan an zo cikin jama'a ana mamaki cewa ai wani wajen mutuwa ya ce la ilaha illallah, ana mamaki. Haka ranka Allah ya tsaya a kaina, zan tiƙaƙe akan wani hadisi sahihi. Manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: ma min rajulin yamutu fa yaqumu ala jinazatihi 40 rajulan la yushrikuna billahi shay'an illa shafa'ahum Allah fihi. Wannan iya daga cikin afrad Imam Muslim al-Bukhari. Manzon rahama sa suka cewa babu wani mutum a gidan duniya da Allah zai karɓi rayuwarsa, a samu mutane jajirtattu masana tauhidi wanda suka kaɗaita Allah, sun san Allah, sun san tauhidin Allah, su tsaya a bayan gawarsa su masa addu'a, su ce: "Ya Allah, wannan bawan Allah bawan ka ne, mun zo ka ba mu cetonsa." Sai Allah ya ce an ba ku cetonsa. Amma mutum dubu nawa suke tsayawa akan gawawakin mu a yau? Wallahi idan da za ku zo ku bincika, akwai matsala. Yawa yau guda sun tauhidi ba. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka da alkhairi a cikin rayuwar mu. Shugabanni na wannan jam'iyya, muna musu addu'a Allah ya saka musu alkhairi, kama tun daga shugaban wannan jam'iyya zuwa ga ɓangaren abin da shahi shugaban majalisar malamai da sakatarori da kuma sauran malamai. Haka kuma zan wucewa wuce ba, ina godiya da ɗaya daga cikin manyan malamai da muka zo da shi, Sheikh Malam Kabiru Malam Umar daga Damagaram. Muna fata Allah saka wa kowa da alkhairi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi, fadilatul Sheikh.